السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 23 ga watan Zulqa'ada, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 10 ga watan 5 miladiya 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye muna ci gaba da karatu wannan littafi mai tarin albarka mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah, littafi wanda yake mana bayani hukunce-hukunce kan abin da ya shahi wankan gawa, sa mutum kabari da sauransu, da kuma bid'o'i wanda aka ƙago aka sa a cikin wannan lamarika, na babban malamin addinin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da kuma riya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan karatuttuka su zama na silar mu duniya da lahira. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafi, wanda malam yana muna bayanin cewa wannan sabon bugu abin da ya ƙumsa a ciki. Daga ciki sai malam ya ce ziyadatun ba'dul fawaidil fiqhiyya wal hadithiyya. Akwai wasu ƙarin fa'idodi da ke da kwai a cikin wannan sabon bugu wanda suka shahi na ilimin hadisi da kuma ilimi na fiqhu. Muna fahimta ko? Yake cewa naqlu kathirun min al-hawashi ila sulb al-kitabi hatta tattasil afkar al-qari wa tattasil. Yake cewa na ɗauko abubuwa wanda suke ƙasan littafi kamar yadda wancan satin na gwada muku ko, na kai su a sama saboda tunanin wanda yake karantawa ya zama na daidai ya haɗu kenan, ba sai ya kallo ba kuma ya koma ƙasa ya kalla sannan ya tahi daidai. Sai na uku yake cewa ina ya tubi dabtul kitabi kalmatihi wa hurufihi. Sannan na kula da wasalce kalmomi na wannan littafi da kuma wasu haruffa. Muna fahimta ko? Sakamakon wancan tsohon bugu kamar yadda na gwada muku babu. Sai na huɗu yake cewa tashihu bi ba'd al-mawadi allati waqa'a li fiha nahatun, gyara wasu wurare wanda kuskuren alƙalami ko kuma na yi kuskure. Malai ya ce a wannan sabon bugu na yi ƙoƙarin gyara su, summa tanabbahatu laha, wanda bayan na karanta na gano ni da kaina na yi kuskure, aw nuhibat ilaiha, ko kuma aka nuna min wannan kuskuren. Muna fahimta ko?
Sai yake cewa sunu'ul faharis ilmiya tuqarribu fa'idatan lil qari. Yace na yi sa wannan faharis wanda na gwada muku su ko wanda ake yi sommer ko wanda suke, yake cewa na tsara su wanda suka dace na ilimi da kuma na zamani ta yadda za su taimaka ma duk wani mai karanta wannan littafi Ahkamul Jana'izi wa Bid'ah. Sai yake cewa kuma wa tuyassirul istifadat, za su sauƙaƙa mishi samun wasu fa'idodi, wasu irin fa'idodi. Sai mala yake cewa min al-abhas, wanda in mutum zai bincike a cikin littafin zai bincika wata mas'ala, ila ghairi zalika min al-fawaid wa zawaid, da kuma ƙarin wasu fa'idodi da nasa wanda saɓanin wa'anga wanda na yi bayani. Yake cewa taktahilu bihal uyunu, wanda za su yi ma ido tozali, wanda za su yi ma ido kwalli, wa tufidu min hal azhanu wal uqulu, wanda za su amfana ga duk wani wanda yake karanta wannan littafi, za su amfanar da shi a tunanin shi da kuma a kwakwalwar shi. Kenan yanzu kamar yadda muka ba da misali, kana dibawa in kana son ka diba wani mas'ala, daga ka ɗauko wannan ya rasa na littafin sai ka diba, ina son in ga wayya ne ake wankan gawa ko kabbara sallar gawa kabbara nawa ake yi. Muna fahimta? Kenan yanzu da ka diba sai ka ga ashe gashi nan ma. Kenan kai tsaye sai ka je cikin faji in muna ganewa ko. Sai yake cewa wa mimma la yutabatta'u fi dhikrihi, mala ya ce ga abin da ba a jinkiri wurin bayanin shi menene? Yace anna hadhihi tab'a ala hadhihi sura, wannan littafi wanda ke ga hannunmu, wannan sabon bugu, wa bi hadhihi ziyadat, mala ya ce da wannan ƙare-ƙare da ke da kwai a ciki wanda can baya babu su, nasikhatul littaba'at as-sabiqati kulliha, ya shahe duk wani bugu da ka sani na Ahkamul Jana'iz wannan bugun. Muna fahimta ko? Malam ya ce ya shahe duk wani bugu da ka sani na Ahkamul Jana'iz, wa hiya haqqun khalisun li Maktabatul Ma'arif. Wannan littafi wanda ke da haƙƙin buga shi su ne Maktabatul Ma'arif wadda take Riyadh, laysa li ahadin munafasatuhu fiha, ba wani wanda ya isa ya jayayya da su ko yake da haƙƙin buga shi bayan su kaɗai. Muna fahimta ko? Wanda ake ce ma durwa dutar ko? Kenan wannan maktaba, Maktabatul Ma'arif, ita kaɗai take da dama ta buga wannan littafin, kuma bugunta ne kaɗai mai wannan littafin ya aminta da shi. Kamar yadda za mu zauwa mu shi, an samu wasu wanda hamma kusan ka ce satan littafin suka yi ba da izinin mai littafin ba, suka je suka buga shi yadda suke so. Muna fahimta? To mai littafin di ya baranta da su. Kawai da wasu da aka yi musu magana suka ce a'a, ai kawai sun taimaka ne wurin mi yaɗa ilimi da sauransu. To duka Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa to wannan bugun shi kaɗai ne ni na yarda da shi. Muna fahimta? Shi yasa muka ce kowa ya je ya nemo wannan littafin. Mala ya ce saddadallahu qatana ila alhaqqi wa bil haqqi wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yace Muhammad Nasiruddin Albani ya sadat inda ya buga wannan littafi, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1412. Ya buga shi biyu watan huɗu. Wani wata ne wata huɗu? A? Kawai ya ce Abril ha. To, ha an ce ma ko ka ji ko? Watan musulunci. A? Bai ji ba. Jumada al-akhirah, Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Thani. To shine wancan satin wace dace aka yi Muhammad Nasiruddin Albani? A? Kyau. Jamil, jazakumullahu khairan. 1332 hijiriya, Ya mutu kuma 1420. Milkat sanven hijiriya ya mutu. Kaga an gayi ma kuma an ƙara manta. To wancan wana miladiya fa mil nafsan kwan me aka yi shi? Mil nafsan 14. Ya mutu yaushe? Mil nafsan 99. Shi ne amfanin mutum ya ɗan riƙe littafi da ɗan karayon ko duka a hannun shi yana rubutawa. To yanzu kaga wannan bugun an yi shi hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1412. 1412. Kenan yanzu muna 1447. Shekara nawa? A? Eh. Sai a yi 1412 moins 1447. Tawo, ina scientific ku ne ai uwaye lissahi ko? 35. Ku dai kuka gai. Ni ban buga ba. Sai malam ya cike ce da subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wanda wannan shine abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi umarni ga duk wanda ya zamna wani wuri. Muna fahimta ko? Ko karatu aka yi ko wata tattaunawa, kai ko ma wani wuri ka bi, ana so in zaka wucewa ko zaka ida wannan abin da kake ka cika ce da subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ba karamar hikima da ke da kwai cikin wannan ba. Annabi ya ce in mutum ya yi ta a wuri, in ya tashi a wurin, to duk wani laihin shi ko kuskure da ya a wurin Allah ya yahe mishi, sannan Allah zai daga darajar shi. Shi yasa sahabbai ba su wasa da ita. Za ka samu mu wani ma bai iya ta ba. Duk abin da kai ita ce ake ce makafaratul majlis. Duk wurin da ka zamna ka tashi, wurin aiki ne, shago ne, makaranta ne, ina ne, ina ne, duk inda ka zamna ka tashi, ekwal ce jami'a kana idawa, za ka tashi ka ce to subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. In mushe ne kai ka ida kurka ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ilai ka'ida zaka tashi abin da ya kamata kai kenan. Ba bon journée ba ko kuma ko au revoir da wasu kalmomi makamanta haka, ko sai an jima ko a huta lahiya, duka in ka da wannan can sai ka yi, in ka yi bayan ka yi wancan duka hayaniyar tamu wadda aka gada uwaye da kakanni, sai ka yi wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakon shi, wa nastaghfiruhu, muna neman gafara Allah. Kinan ba a ƙara da wa nastahdi, duka ba daidai ba ne ba. A ka tsaya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta. Muna fahimta? Kamar yadda muka yi bayani, wannan ita ce khutbatul haja. Muhammad Nasiruddin Albani yana da littafi kanta, Ibn Taymiyyah yana da, akwai Professor Samir shi ma yaron Muhammad Nasiruddin Albani yana ya ɗauko na Ibn Taymiyyah, ina ji ya sake sharhin shi. Ba ita ce wadda annabi Muhammad sallam duk in zai wani abu, in zai magana ko zai wani karatu ko zai wani bayani, sai ya buɗe da shi. Muna fahimta? Kenan tana tabbatar da godiya ta tabbata ga Allah. Allah kaɗai ake neman taimakon shi, shi kaɗai ake neman gafarar shi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Allah muna roƙonka ka tsare mu daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, da kuma miyagun ayyukan da muke aikatawa. Muna fahimta ko? Kenan kai da kanka kana da sharri karan kanka. Kamar yadda hadisi ya tabbata, annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce ana aihuwan mutum, shedan sai ya aiko nashi wakili.
Wanda zai tsayawa ya kama ma dole dole sai an ɓaci. Muna fahimta? To ka gani ga sharin ka ga sharin shaɗa, abin yayi yawa. Kuma innan nafsa la'amaratun bisu, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya ce dukkan rai tana umartan mai wannan rai da saban Allah illa ma rahima rabbi, sai kadai wanda Allah subhanahu wataala yayi mami yayi marahama. Zaka ga wani zai iya sauraron waƙa ko wani zai iya kallon film, wani zai iya kallon seri, haka ne ko ba haka nan ba ne? Wani sakaran har waƙa zai ɗauko ya dura saman stacin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaddara ka dora waƙa saman stacin ka ka mutu. Wani zaka ga in ka shiga kwanta in shi kawai abin da yake fibliye daga film sai komedi ko sai mi sai wasu waƙoƙi da shirme. Kaddara duk ka gama wannan publication in ka mutu ha, wallahi zunubi zai ci gaba da tarda ka sakamakon wannan ɓannar da ka yaɗa. Shi yasa in baka iya yaɗa alheri to kaka yaɗa shari. Muna fahimta? Yanzu yau in ka ɗauki waƙa ka tura ma wani, duk wanda ya saurari waƙa to kana da wannan zunubi. Wani ya ce hada ta bege, ita ma ce gaba. Mahi sharrun waƙa ita ce wadda aka buga ganga kuma aka ambaci sunan Allah ciki. Ka je ka karanta madkhal na Ibn Hajj ka gani, ya ce in aka buga mandiri ma a cikin masallaci kamata ya aro gaje wannan masallaci har ƙasa wurin a kashe ta, sannan a zo a gina sabo, a zo a sa sabuwa a yi. Yana so a ci gaba da ibada wurin. Mu kuma yanzu sai ka ji sauti ya tashi normal, ko ba haka nan ba ne ba? Kawai sai ka ji wai sannan an zo wai ba Allah ne za a yi da'a wannan. Kaga ai shegantaka ce, ba shiriyar manzo Allah bace ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan mu roki Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da kuma miyagun ayyuka da muke aikatawa. Sai ya ce man yahdillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya shiryar da shi to babu wanda ya isa ya batar da shi. Nan ma kaka ce man yahdillahu fa huwal muhtad, ko ba haka nan ba ne ba? A'a, ba na manzo Allah ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ka ji tashi. Eh, waccan aya ta cikin suratul Kahfi ka riƙe ka ce in ka zo karanta ka ci gaba da karantawa. Amma manzo Allah cewa man yahdillahu fala mudilla la, duk wanda Allah ya shiryar da shi to shine batacce, eh shine shiryayye. Muna fahimta? Kenan baka cewa man yahdillahu fa huwal muhtad ko wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. A'a, to manzo Allah ba haka ya karantar ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake cewa wa man yudlil fala hadiya la, wanda kuma Allah ya batar da shi babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Muna fahimta? Wannan yana nuna mana shiriya a hannun Allah take shi kadai, ba wanda ya isa ya shiryar da wani sai Allah. Muna fahimta? Shi yasa zaka ga annabawa sai Allah ya jarrabe su, suna ji suna gani matayensu su kahurce ma Allah, suna ji suna gani ɗiyansu su kahurce ma Allah, suna ji suna gani wasu daga cikin uwayensu su ƙi bin Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Kanna Annabi Ibrahim yana ji yana kallo, al'ummar gari suka juya mai baya, baban shi ma mahaihi yake imani da shi, amma ba abin da ya ja baya kan da'awa. Allahu akbar. Saboda mi? Ita da'awa aikin Allah ce. Mun gane? Ita da'awa shine umarni na Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan ke nuna in uwayen mutum ba kan shiriya suke ba, bai sa dan gamsar da su shi ma ya kama abin da ba shiriyar bace ba, amma kuma ba zai musu rishin kumiya ba. Muna fahimta ko? Kamar yadda Allah ya ce wa sahibuhu ma fi dunya ma'rufa. Sai malam ya ci gaba da cewa wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ina shaidawa ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Muna fahimta? Allah kadai ya cancanci abota mishi. Bayan Allah subhanahu wata'ala ba wani wanda ya isa abota mai tare da Allah, ba wani wanda ya isa a bar Allah abota mishi, ko wane ne shi, ko mun mulkin shi, ko mun kuɗin shi, ko mun matsayin shi, duk wani abu da yake takama da shi bai isa a bar Allah a bi shi ba, ko wane ne shi. Muna fahimta ko? Shine abin da ake so mu yi imani da shi. Sai yake cewa wa ashhadu anna Muhammadan Abduhu wa rasuluhu. Ina shaidawa ba wani ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzan Allah ne, shi kadai Allah ya mun umarni in bi ido na liƙe. Bayan manzan Allah ba wanda Allah ya ce in bi shi ido na liƙe, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah kadai ya isa ya shar'anta mana abu a addini in yi. Manzan Allah kadai ya cancanci in tashi tsaye tsayin daka in kare abin da ya karantar da shi. Muna fahimta? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya kai, shi kadai ya cancanta kai in kuskura in yi bid'a a haƙƙin shi ko kuma addinin shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? Shi yasa mu tafarkin mu Ahlus sunna Allah da annabi ne kadai ake bi, da kuma wanda suka ba Allah da annabi bisa kyautatawa. Muna fahimta? Duk wani wanda ya sauka kan layi to Allah ji kanshi, babu tare da shi. Tsakaninmu da shi addu'a ne Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi, ya dawo da shi akan shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan uwa, ba abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ba a ɗauka haƙƙin Allah a ba manzan Allah, ba a cewa dan Allah dan annabi. Muna fahimta kamar yadda muka yi karatunmu na ƙarshe-ƙarshe, ko ba haka nan ba ne ba? Wani ma sai ya kora Allah ya ce da annabi a bani, ko dan darajar manzan Allah, ko ba haka nan ba ne ba? Duka wannan shi karan kanshi manzan Allah ba shirye shi bace ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah kadai ake ma wannan. Shi yasa kuka ga hatta shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da za ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, sai kaga shi da kanshi yana cewa a'a, ba haka ba ne ba, shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Muna fahimta ko? Saboda mi shi yafi kowa sanin waye Allah subhanahu wa ta'ala. To musulmi abin da ake kiran mu kan shi kenan, ba wani boka, ba wani malami, ba wani sarrai, kawai so ake ka bi Qur'ani da hadisi da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shari'ar sahabban shi. Muna fahimta ko? To abin da ake so mu tsaya kenan, ba magana ka kawo wani sarrai, ko ba haka nan ba? Kaga mace za ta hita da gele saboda tare na mutane, a muta magana ita ma ta yi ƙoƙarin ta kawo sarranta. Wata ma za ta hita ba hijabin, a mata magana ta ce imani a zuciya yake, ko? To wallahi duk wanda ke hita ba hijabi, duk wanda ke hita da gele, to ta san ita dai innan in ana neman wanda suka saba makaratun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai an sa sunanta ba, ta je da kanta ta ba da sunanta ta ce ga mu, mu ne muka yi tawaye ma alkur'ani, mu ne muka yi tawaye ma sunna, an ce mu sa hijabi mun kiya mun sa gyale, an ce mu sa hijabi mun ki sa hijabin ma baki ɗaya, mun hito mun ce imani a zuciya yake. Muna fahimta? Sannan duk namijin da ya bar matar shi ta hito da hijabin da ba shiriyar manzo Allah ta karantar da shi ba, ko da gyale ko ta hito ma ba hijabin, to wallahi ya shirya amsar da zai ba Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ka san wace irin shiga ya kamata matarka ta yi ta hita, ƙwarai da gaske. Muna tare? Kasan an tabo inda kowa yake babu daɗi.
Mata suke leƙo bakin kowa ba hijabi.
Mata masu leƙo bakin kowa ba hijabi, ai wannan in ba su tuba ba wuta suka yi. Ƙwarai da gaske. Yana daga cikin hita ba tare da umarnin miji ba. Kimi bakin ƙofa da gulma, za ka ga duk wani abu da ake kai namiji cikin unguwa kai ta kai da kawo ba kan labari. Ka je ita kuma kana zuwa ina kika samu labari? A? Allah ya shiryar da mu. Sai malam ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wa'anda suka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmai. Muna fahimta ko? Wannan kaga fa duk annabawan Allah addu'ar da suke Allah subhanahu wata'ala yayi mi ya kashe su suna musulmai. Yace ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku al'ummar duniya baki ɗaya, Ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, shine annabawa annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wanda ya halitta ma wannan mijin mata daga gare shi, sannan ya watsa zuriya ta dalilin su maza da mata. Wattaqullah, ya ku al'umma ku ji tsoron wannan Ubangiji alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙo. Muna fahimta, Allah ba ni kaza, Allah ya muni kaza. Sai ya ce wal arham, kuma ku sadar da zumunta. Muna fahimta wannan duk in manzo Allah zai bayani yana yi da wannan, da khutbatul haja yake. Duk in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayani, zaka samu bayanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam katarban 15% ko 2% yana yi khutbatul haja. Yace a sadar da zumunta, inna Allaha kana alaikum raqiba, lallai ku sani Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da duk abubuwan da muke aikatawa. Muna fahimta, a sadar da zumunta ko zumunci ma yanzu ai Allah ya kanshi. Yace ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wa'anda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku gayi magana wadda take ta gaskiya, ku gayi magana wadda ita ce Allah subhanahu wata'ala da manzon shi suka yarda a gayi. In kuka yi haka, mi Allah zai muku shine yuslih lakum a'malukum. Kenan ku tsayar da bauta Allah, kar ku yi bid'a, ku tsayar da sunna, kar ku yi shirka, ku tsayar da tauhidi. In kuka yi haka fa, yuslih lakum a'malukum, Allah sai ya gyara muku ayyukan ku baki ɗaya, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha, ɗan uwa ku sani duk wanda yayi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a, wa rasulahu, yayi ma manzon Allah da'a, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa wannan ya rabauta, rabauta wadda take mai girma. Shine Allah subhanahu wataala ya taimake ka kana musulmi, ya taimake ka ba ka yin bid'a, to babu shakka Allah subhanahu wataala ya yi ma babbar baiwa, uwa uba ka mutu akan wannan tafarki. A ce kai tunda ka zo ba ruwanka da haraka wannan layu da ake yi, ba ruwanka da haraka a ce akwai wani mai gobe da nisa, akwai mai gobe da nisa banda Allah ne, yana da gobe da nisa da wani da wani suke baya haushi, yana da gobe da nisa yake jira sai kun zo ku bashi wani abu. Duk makaryata ne, masharanta ne, ba wani amfani da suke da cikin al'umma bayan sharri kawai da suke yada. Muna fahimta, ba yiwa a karantar da kai karatun manza Allah wani ya ce a to an haka yi haka ma ba laihi, kace kai ke ganin ba laihi, saboda kana kallon umarnin manzan Allah ana iya haɗa shi da na wani. Ni kuma ina kallon yin haka akwai lahi, saboda ban yarda ba umarnin manzon Allah in haɗa shi da na wani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kawai na tsaya ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya. Wannan shine abin da mutane suke ce mazahi, shine abin da in kuka gani sai mutane su ce kun tsananta, kawai dan kun ce a tsaya inda Allah ya ce a tsaya, a tsaya inda manzon Allah ya ce a tsaya, ka a kuskura a yi san rai sai a ce a kai su wani zahi gare su, in dai wannan zahin ne Allah ka kashe mu akan shi. Eh, in dai shine zahin ko dan duk wani wanda zaka ji ya ce to miye zahin, aya ce aka fasara ba daidai ba, ko hadisi aka fasara ba daidai ba, in shine to wannan mun yarda mu da kanmu ba mu tare da wannan zahin. Mun gane. Amma in dai fasarar daidai take, so ne kake mu shigo da san ranmu ko san ranka ko tawilin mu ko naka, to ba mu buƙata. Mu wannan bar mu, kai ne kake kallon zahi ne, mu mun san wannan shine alheri, saboda shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? In ba dan shegantaka ba, mu ma in ya karantar da kai kuma in ya zo so yake ka bashi amsa abin da ya koya ma, haka ne? To she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zaka yi ma correction cikin nashi karatu, ya ce ku yi tasbihi da hannu, ku yi da carbi, ko ba haka nan ba ne ba? Ya ce ka ku yi maulidi, ku ce sai ku yi. Ya ce ka ku aske gemu, ku ce sai kun aske. Ya ce ka ku take wando, ku ce sai kun take. A dan me yasa mota kake bin shirya wanda ya yi ta?
In ka zo dole ka sauke fara, ka kalli gabanka, ka riƙe matuƙi. Haka ne ko ba haka nan ba ne? In manual ce sai ka take amburiyar sannan ka sa bitas. Haka ne? A'a, kakka take ga zai mu gani ka sa bitas ɗin. Koko? Ko kuma ka sa ruwa inda ake sa essence. Zai yiwu? Ko ka ƙi yin bidan shi ka zuba ruwa. Dan mi duk kake bi nan? A'a, no, ai haka ne, haka wanda suka yi ma mota haka suka ce ai okay. Sai wanda ya zo da addini shine bai kamata ba a yadda ya ce, sai yadda kai kake so kai da 'yan gidanku. Koko ba haka nan ba ne ba. To duka wannan san rai ne, ba wani abu ba ne ba. In Allah ya jarabe ka da wannan cutar, kai ta'adda Allah ya raba ka da ita. Kai ni ina jin kumiya ma a karanta hadisin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam musulmi ya ce kam wannan hadisi malam hanya ko munafiki ne kai. Koko Imam Shafi ko Imam Ahmad bin Hanbal ya karanta hadisi aka ce malam wannan hadisin zaka yi aiki da shi, ce kai daga coci kaga na hito in ce manzon Allah ya ce ina musulmi ka tambaye ni hannaye aiki. To ka ji ko sai ka ji wani malami ya ce ai sunnonin nan yawa ke gare su, da haka ka zaɓi wanda kake so, kama bari duka, ka bari duka kawai, ba shi kenan ba. Duk sunnar da ta tarbi gaban ka kai musulmi taka ce. Ba wata da zaka zaɓa ka bar wata, ko ba haka nan ba ne ba. Wani ma munafiki wai ya ce ai sunnan nan kamar ƴan mata ce, ka shi ha, wai duk ƴan matan nan ka ce sai ka arme su, ka shi. Dan haka dole da za ka ɗan zaɓi wadda ta ma. Ko ba ku gane ba? Kenan yanzu addini ma sai ka ɗauka inda ya dace da san ranka. Koko inda ya saba ma san ranka sai ka ce nawan sai ban usaz wannan sai buza parti. Ko insha Allah namu ne. Eh, ba dai manzo Allah ya karantar ba. Ba wani wahala a cikin karatun manzon Allah. In kaga kana wahala a ciki to kai ne baka fahimta ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini. Ni ana maganar zahi zahin nan in muna karatu sai kaga kalle yanzu wuyan muka zo karatun qiyamul Ramadan, kai ka kalla kai karatun manzo Allah ba shi ba ne sauƙi. To wai sai ka tambaye mutane me zahin? Kawai bin san rai ne fa. Manzo Allah ya ce kana iya qiyamul layl da raka'a ɗaya ko kai uku, ba kullun ake 11 ba shiriyar manzo Allah, plafon ne 11, ko ba haka nan ba ne ba. Wai yanzu dan ka ce ka a wuce 11 sai a ce ka zai, sai wance ya ce ai 13 ko ai 20 da wani abu, wai shine mai sauƙi. Kai in ba dan Allah ya batar da mutane ba, ko a ce sai an sauke Qur'ani, ko ba haka nan ba ne ba.
Kuma mun gaji mun zo mun gaji a ce sai an sauke.
To na manzo Allah sauƙi ke gare shi, yasa in ka kabbara sai ka yi qul wallahu ahad in kana so ka duk wanda ya ce ba ta yi ba to shine bai yi ba. Allah ya sa mu cika da imani. Sai malam ya ce amma ba'ad, baya haka ba a cewa summa amma ba'ad, farfesu ka ji tsoron Allah. Eh, amin. Kenan amma ba'ad shine karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan kawai kakali ne larabci ka ji an ce summa amma ba'ad, can ya rage naka, mu wannan kawai ya ishe mu. A bai canza ma'ana ba, ka riƙe naka, bar mu da na manzon Allah. Ai dai ma'ana bata sauya ba ko, can riƙe naka ba shikenan ba. Dan me yasa in ka zo baka cewa Allahu Allahu akbar kabira wurin kabbara harama sai ka ce Allahu akbar, ko ka ce Allahu a'azam, dan me riƙa baka sai ka tsaya Allahu akbar? To yadda can ka tsaya nan ma so ake ka tsaya, saboda manzo Allah ya yi ka iya larabci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba ne ba? Na'am. Ba girin girin ba taimai. Sai ya ce to ku saurara, fa inna asdaqal hadith kitabullah. Ku sani maganar da ta hi kowace magana, zancen da ya hi kowane zance gaskiya da adalci shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ba demokarasi ba, ba droit de l'homme ba, ba protection des femmes et des enfants ba, duka wata protection da ka sani ko akwai san rai akwai interi, ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita kadai ce gaskiya a matsayinka na musulmi. Muna fahimta? Amma yanzu wanda ba musulmi ba in ya ɗauki waccan ya ga ta yi mishi, Allah raka taki gona. Amma kai dai musulmi kakka kuskura a ce Allah ya ce ka ce no, nous sommes en démocratie, vous êtes a halaka. Eh, kuna saman danger wanda daga dan sai jahannama. Demokarasi addini ne mai zaman kanshi. Kaga musulmi yana faɗa no democracy, democracy bi sakare.
Ana magana Allah ya ce, annabi ya ce, kana ta demokarasi. A kaga wani musulmi wai yanzu wai so yake wai shi sabida kai, la hawla wala quwwata illa billah. To yan uwa, maganar da ta fi kowace magana adalci, ta fi kowace magana zama gaskiya, shine magana Allah subhanahu wata'ala. Menene ayan nan da take cewa wa man asdaqu minallahi? To wa ya kai Allah subhanahu wata'ala? Babu. Shi yasa musulmi ku tsaya ga maganar Allah. Allah yana tausayin mu saman kan yadda uwayenmu suke tausayin mu. Ba wani abu da Allah zai sa ma dan ka wahala. Wa ma ja'ala alaikum fi dini, duk inda kaga in dai addini ne to wallahi sauƙi ne. Duk wanda kaga yana wahala to shi ya nemo ta, shi ya nemo wahalai. Ba manzo Allah sallallahu alaihi ya karantar da wahalan nan ba, ba Allah ya karantar da ita ba, shi dai ne kawai ya nemo san ran shi, ya zo ya banka, ya ce kuma da wannan abin zai mi zai bauta. Sai yake cewa wa ahsanal hadi, ku sani ko wa khairul hadi duka ya zo, shiriyar da ta yi kowace shiriya kyau. Wace shiriya? Hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiriyar da ta yi kowace shiriya kyau ita ce ta manzan Allah. Kaji ba demokarasi ba, ba durwa da kaza ba duru, a'a, ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai duk duniya ba addinin da ya kai musulunci adalci. Duk duniya. Yanzu shekaran satin wancan landi ko ba mu yi bayanin jihadi ba? Kai dan Allah ba ka ji dan me ake jihadi ba? Jihadin ma ana yin shi saboda maslaha ta kahure, dan a ceto su kar su mutu cikin wannan tafarki su je jahannama, ba dan kwaɗayin abin da ke da kwai hannunsu ba ko san a zub da jini. Mu addinin mu ba na zub da jini ba ne ba. Mai kowa san a zauna lahiya. Shi yasa a musulunci ba mai ɗaukar doka sai an je wurin alƙali. Muna fahimta? Amma kuma akwai kuma inda musulunci yake buɗe ƙofa ya ce ka ɗauki doka a hannunka. Ƙwarai da gaske. Kamar ina ɓarawo ya shigo gidanka ya nemi zai cin mutuncinka ko zai cin mutuncin iyalanka ko zai ibe ma dukiya, manzo Allah ce kakka jira, cikin shi kawai. To ya rasulullah, in wai haikari na, annabi ya ce kai shahada aljanna zaka. Allahu akbar. In wana kashe shi, manzo Allah ce ka kashe banza, zinin shi ya tahi ga banza. Ga ya mini in ba shari'a manzo Allah ba ina ke da kai wannan adalci? A demokarasi ba ka da dama ka bugi barawowa ko dan gata ne. Mutum ya kashe mutum a ce an hiddo shi zakka ko ba haka da ba ne ba. Shi yasa wani lokaci da na tsaya ne nazari sai na ga ita demokarasi ba wanda take ɗarme magindi irin 'yan tasha. Kaga karuwanci halaka ne, shan giya halaka ne, ko ba haka nan ba ne ba? Duka wata ta'asa da ka sani a demokarasi sai normal. Ko akwai liberté kaza, akwai liberté kaza, akwai liberté kaza, akwai liberté kaza, akwai durwa dai kaza, duka akwai. Amma duka zaka samu babu wani maslaha a cikin wannan abubuwa. Saboda mi? An sabka daga shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai malai ya ce ku sani wa sharral umur muhdathatuha, mahi sharri cikin al'amarka baki ɗaya shine mutum ya saba ma shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ce ma ga yadda manzon Allah yake ce, to mu da yake al'adar mu kusuwa koko mu kilcir in mu kusuwa, kilcir ke gare ku ta ci karo da ta manzan Allah sallallahu alaihi. Kai ba abun kumya ba ne kana musulmi ma a rinka nuna ka ana danganta ka da wata al'ada da ta saba ma addini, ko ba haka nan ba ne ba? Sai a'a, na al'ada haka ake, kuma an ci karo da na manzan Allah. To ka sani ba abin da ya kai wannan shari, kuma sai ya zama muku bala'i inda ya baku tuba ba. Sai ya ce wa kullu muhdathatun bid'a, ku sani duk wani abu da aka kirkiro aka sanyo shi a cikin addinin manzo Allah to bid'a ne. Muna fahimta? Misalai barkatai ke da kwai. Duk wani abu in dai ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne an ce addini ne to bid'a ne. Ana ganewa koko? To wa kullu bid'atin dalala, ita kuma bid'a dukkan taɓata ce. Duka bid'a in dai a addini ce to babu mai kyau, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In dai a addini ne, ba wata bid'a mara kyau. Wallahi ba abin da ke da daɗi irin ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai, saboda yadda manzon Allah yake son mu, saboda yadda manzon Allah yake ƙaunar mu, duk bala'in kiyama manzon Allah yana roƙon Allah a yi ceto. Manzon Allah abu na farko da yake cewa Allahumma ummati, ya Allah al'ummata. Ko ba haka nan ba ne ba? Mu kuma yanzu saboda wa'ansun mu ba diya ba ne ba, sai ka karantar da su da na manzon Allah, sai su bar na manzon Allah su ɗauki sauransu. Ko ba haka nan ba ne ba? Dan Allah yanzu ko babanku ya ma umarni, wani ya ma umarni, ka saba ma na babanku, ha? Ka bi na wancan, ka yi mishi adalci? A to balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah yake cewa ya muna baiwa mu masu imani da ya aiko annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin mu. Allah ya ce na aiko shi ne dan ya zama na rahama ga halittu baki ɗaya. To amma musulmi ne yanzu za a cewa ga yadda manzo Allah ya ce, ya ce ma yayi kuka akuya ya sha kwana, ko ba haka nan ba? Kaga tun nan ya kama halaka. Ɗan boko ba a ce na Ustaz me kana ji tun nawa ya kama hanya, me ya fara kuka akuya, zuwa gaba in bai dawo ba sai na shakki, ko ba haka nan ba ne? To ya sauka daga saman kan layi. Wallahi ku bincika ku ga mahi yawanci wanda suka yi doguwar boko ba su san addini ba, da damansu suna mutuwa da bakin ciki. Ya yi retaret ko ta yi retaret, ba ta iya komi ba sai wannan turancin, ba ta san farillan arwalla ba balle na sallami zai hana ta yi masiha. Inna lillahi ma ba ta iya ba. Kullun jira take yare yayan formation ta yi ta zo ta sa ido ta ga ina aka taba ina aka bangale, ko ba haka nan ba ne? Ta yi ta hada daga nan gidanta har tension ta buge ta. Koko ihun ka ga banza, wa ma ya san kina yi? Ko an yi turanci an yi irar ta ce mu lokacin nan duniya ta lalace, muna sai MD ma irin turancin da muke yanzu jika ji wannan. Ita kuma ko alhamdu bata iya ba. Koko ba haka nan ba ne ba? Ka san da mu Niger yana daga cikin baiwar da Allah ya muna, abin da ake gani laifi a ji kayi turanci kayi irar, inna lillahi, sai ka ji kamar sama za ta haɗawa. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu kana ji wani in ya zo alhamdulillahi rabbil alamin bai iya karanta ba, amma daidai ne za a ma taɓa mishi ko? Saboda mi ba mu san girma Allah ba ko? Amma yanzu da zai zawaye wata ƙaramar irar za ka ga an ɗauko diskur ɗin nan ana ta yawo da shi, amma kowa ya ji bismillah ba daidai karanta ta ba, kowa ya ji khutbatul haja in yayi ba daidai ta ba, amma me an yi shiru. Wancan an yi kallon girman shi, a ana kallon abun kumiya ne gare mu, ko ba haka ba ne ba? Horon shi hayare ne kamar sauran yarurruka, ba wani abu ba ne ba. Allahul musta'an, Allah shiryar da mu. Sai yake cewa kuma wa kullu dalalatin finnar, ku sani dukkanin bata ba inda take kai mai ita sai ina, sai wutar jahannama. Allah ka raba mu da jahannama. Allah duk abin da zai sa mu kusa da wuta, Allah ka nesanta mu daga gare shi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da mu da sauran musulmai baki ɗaya, wanda kuma suka mutu Allah ka sa aljanna ce makoma gare su. To kun ga sai malam yake cewa wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, dukkanin bid'a bata ce, dukkanin bata wuta. Wannan ha introduction ake cewa ko shine muqaddima ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai yanzu wannan abun wasa ne a ce duk in manzon Allah zai magana wannan shine introduction, kana ji abin da yake gargaɗin al'umma da shi, ai ka san ba abun wasa ba ne ba. To kaga yanzu in kana karanta wannan dan bid'a zai yi kima wurinka ko ba haka nan ba ne ba? Mawaki Shata cewa ke kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira. Mi za a yi? Yace ku dai tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Yace na tsaya ga Annabi Muhammadu, kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira, ku dai tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ana ta gardama da mutane, ka karanto hadisi sai ce me mala, amman dai mi sarranka ko?
Malam ya ce wa qad qala Allahu azza wa jal, haqiqa to malam ya ida khutwatul haja kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ma'abucin girma da ɗaukaka ya ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai albarka mara adadi ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda mulki ke hannun shi, mulkin duk duniya baki ɗaya a hannun Allah yake. Wannan yana tabbatar da Allah yana da mi hannu, ko ba haka nan ba ne ba? Wa huwa ala kulli shay'in qadir, sannan shi Allah mai iko ne akan komi. Komi Allah mai iko ne akan shi, komi. Har mota ta e har ita, har motan ka e hashi, har keken ka e, dan kahuwa daman cewa zaka yi shi yama ko wanda kake kallon ba shi yaman ba. Duk sai ka gan programming ka kana zawa sai ka ga taya biyu ko uku sun sace. Ko ba haka ba ne ba? Ka bar ta lahiya lauka muta kile ta ki tashi. La haula wala quwwata illa billah. Wahala wani al'amarin sai Allah. Kai ya kai ho matsala ce za ta faruwa duk wannan technology ta duniya. Sai matsalar ta faru ne za a rinka tunanin meye ma matsalar wannan, ba a ma santa ba. Ai wannan kadai ya isa ka gane da kai Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? To mulkin komi a hannun Allah yake, komi. Shi ke ba wanda ya so, shi ke hana wanda ya so, shi ke sa dariya, shi ke sa kuka, shi ke sa farin ciki, shi ke sa ɓacin rai. Ba wani abu da zai faruwa a wannan duniyar face da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko menene? In kaga wani ya ɗaukaka, to Allah ne ya kai shi. In kaga wani an kaso shi daga can sama ya zo ba daidai ba, daidai ne, Allah ne ya sako shi. Haka ne? In kaga wani ya yi kuɗi, Allah ne ya bashi. In kaga wani ya samu mulki, Allah ne ya bashi. In kaga wani ya samu ilimi, Allah ne ya bashi. In kaga wani ya samu aiki, abun ya wuce saninka, ba ko ne san su bace, Allah ne ya bashi. Nawa ne ba su da ko ne san su in kuma suka samu? Haka ne ko ba haka nan ba ne? Kai dai roƙa wurin Allah. Roƙa wurin Allah kawai ka sha mamaki. Allah kai ne mai badawa, kai ne mai hanawa. Allah duk wanda aka ga da wani abu a duniyan nan kai ne ka bashi. Ya Allah ba ni roƙon kowa, kai nake roƙo. Ya Allah ina son ka bani nawa. Ya Allah in ka bani ka sa albarka a ciki. Ya kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. Amma a baka bi kawai a ce kana examen ne da mala ya ce in ka je a ce ka kalli professor in so bakwai. Ai ko so 17 ka kalle shi kayi gaban za. Inda gaske ne a rubuta sunanka kawai a ga ka samu.
Ne professor.
Ogo.
Ba shi ke korijewa.
A?
Ba shi ke korijewa. Ne da
To ka gani? Amma bari wata rana na ba ku labarin wata karama ku sha iko Allah. Wallahi. An taɓa shirya wata jarabawa. Yanzu da aka zo aka shirya jarabawai, ana kiran mutane ne. Kamar yanzu ana so ne za a ƙara ma mutane wani adiba a gaya yanayin aikinsu ya kaza su ya kaza su kuma daga nan ya kaza ya kaza. Yanzu wani iko Allah ni ban samu labari haka ba dai sai daga baya ana cikin yi ana kiran mutum biyu mutum huɗu su zo a yi musu. Yanzu kawai tunda ba a sanar da ni ba sai na yi banza da lamarin. Aka zo malam ana ta kayan mutane suna tada hankali su ce kai da Allah kure wa mai taqillahi ya Allahu makhraja kaya ne banza ya ne woyi. Yanzu aka zo da aka ida da resulta ta hito sai aka kasa ta kashi uku. Wasu sun wuce tare da mansiyon, wasu sai sun komo sun sake farmasiyon, wasu sai aka ce an kore su. Ni dai bin shi ba, bai yi kwamfoze ba, ko ɗaya bin yi ba. To ina ya kamata a same ni? A? Labarin sai daga baya. A? Bai ji ba.
Ai mala Allah Allah ne. Wallahi. Kawai in ya tashi yanka ma ko sai dai an wayi gari an ganka da abin. Ai ta tunani ya aka yi, ka ɓata ma kanka lokaci kawai. Bahaushe ya ce dare ɗaya Allah yakan yi bature. Wannan magana ce. Kamar wai kai da kake kallon bature mai ƙere-ƙere, in shi wata tsiya ne, to a dare ɗaya Allah ke yin shi fa. Koko ba haka nan ba ne? To miye zai gagara Allah? Babu. Kullum in na zo ina tana kissan nan ta Annabi Yaqub, baba Annabi Yusuf. Ɗiyan shi suka ce kai kenan ba ka da aiki, Allah Yusuf, Allah ɗana, gashi ha'idanka ya makamce. Ce kai, inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, ina kai kuka na ne, ina kai damuwa ta ne wurin Allah. Yo baba ɗanka ya ɓace shekara nawa har yanzu? Sai ce kai, inni a'lamu minallahi ma la ta'lamuna, ni na san abin da baku sani ba, Allah mai amsa roƙon bawan shi ne. Ƙarshe ɗan guda ma ya zo ya ɓace. Sai ji ka fa, gudan ya ɓace shekaru da yawa ana ta roƙo Allah ya bayyana shi. Da abu ya ce to mala addu'a yi ake yi ake mala tun ba yin addu'a ne ka bari mana. Koko to ni kana ga mana in ba mi ni ka san sun yaushe nike tawa. Koko in kai tun bare ne kake. Aka zo aka ce ɗan guda ma ya ɓace, sai ce asallahu an yi atiya ne bihim jami'a. Ce kai, Allah ma zai iya zo mini da wancan da ya ɓace da jimawa da wanga da ya ɓace kwanan nan. Kuma Allah ya zo mishi da su duka kuma lahiya lau tare da izza da daraja da ɗaukaka. Kawai kuma da al'amari ga Allah. Haba malam, yaƙi ake, sahabbai duk sun gudu. Abubakar ya ga manzon Allah ya ɗaga hannu yana addu'a, ana ɗauko maɗarmin shi ana azamai ga ka haɗa, ce kai ku dawo, ga manzon Allah can na addu'a, an ci nasara kawai ku dawo. Mu abin da yasa kuka ga yanzu addu'a da mai yin addu'a da wanda ake ma addu'a duk cikin shakka ake. Sai a ce bari a raba ƙafa, duk cikin shakka, amma wallahi in ka roƙi Allah da yaƙini sai Allah ya biya ma buƙatarka. Manzon Allah cewa ya ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ku roƙi Allah kuna masu yaƙinin Allah zai amsa muku. Wanda ke cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni ya amsa muku, ganin ka shi zaka roƙa ya ma rowa. Kawai roƙa da gaske. Kai na ƙala rawi, Allah kuɗin nan kana da su kuma ba abin da zaka yi da su, Allah ni ina da buƙatar su, Allah ka bani masu albarka. Koko to duk arzikin na Allah mi za da shi, ya yi shi ne kawai saboda mu. Roƙa kawai ka sha mamaki. Sai dai an waye gari an ganka ka hito ana a'a kai halawa ne, subhanallah, ya ce to kai na Maryam ko ba haka nan ba, kullama da khala alaiha Zakariya al-mihrab wajada inda harizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillah. Sai dai aje a tarda ta da fala special lahiyayya wadda ɗin nan yankin tana wahala, a ce to wai ki wannan fala haka daga ina? Ta ce huwa min indillah, wallahi daga wurin Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya so ba tare da wani wahala ba. Daga sama fa tana cikin ɗaki sai dai kawai fala ta zo lahiya lau. Maryam daga ina haka? Baka ga annabin da Allah ya yi ma ruwan kuɗi ba? Koko kaga mutane duk sun rikice malam, yanayin rayuwa ayin kudeta. Kudeta tana da alaka da arzikinka ne? A damun kudeta tana so ya kadara ne, ita ma da kanta kadara ta kawo ta. Koko ba haka nan ba ne? A minista koko? Amma malam duk mutane sun gigice tunda aka yi kaza. Ka mai da al'amarinka ga Allah. Wani ya ce amma malam baka sai yanayin da ake ciki ba ko? Na ce wani yanayi ake ciki? Ce duk gumin nan da ake ce to gumi ana yi kam. To in na sani mi zai kara mini? Ni dai arziki na a wurin Allah yake. Zai iya yiwa ma ba ma Nijar bai yake ko kuma haka nan ba ne ba. To ne mi zaka tada hankalinka? Kai kama yi tunanin wai mulkin nan kaga ƙarshen shi ko ƙarshen ka zai gani.
Amma duk mutane sun saki Allah, kowa jaje yake yi. Duk wanda ka taba kai, no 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 no, haka za a yi ta yi ba shi kenan ba. Kowa jaje yake, sai ‘yan kaɗan daga cikinmu. Da wahala ka taɓa mutum ka ji ya ce alhamdulillah, kai gaskiya Allah ya gama muna komi. A ina da saura. Ga wani can likita kwance, shi bai ma san me yake ba, hitsari daga tiyo yake yin shi, kashi sai yayi a wanke mai. Kai kuma ka shiga dushi lokacin da kake so, ka hito lokacin da kake so, tunda dai an kai le disco le kenz ba a biya ka ba, Allah bai ma komi ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Tunda ka'ida lisansa ba a ɗauke ka service ba ko baka samu aiki ba, Allah ya mance da kai. Shi yasa zaka ga wani sallama ya aka tada sai ce ba sai ayi raka ɗaya ko biyu. Na ji ma ina da shayi su shiru. Ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce allazi khalaqal mauta, ku sani wa Allah shi ya halicci mutuwa wal hayata da rayuwa liyabluwakum, dan ya jarrabe ku ayyukum ahsanu amala, ya ga wane ne zai kyautata aiki daga cikin ku. Allah ka ba mu ikon kyautata aiki. Ana nuna lokaci yayi, za mu saurarawa nan har zuwa sati mai zawwa idan Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi ya kai muna rai, sai mu ci gaba. Idan kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara karatunmu ne na ƙarshe, to Allah ka karɓa muna, Allah ka sa kuma mutuwa ta zama na hutu ce a gare mu da mu da sauran musulmi baki ɗaya. Kenan za mu saurarawa in akwai tambaya ɗaya ko biyu, ko inda aka ji mai kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Ai ana gane karatun ko? Na'am, alaikum salam wa rahmatullah. A sai an biya, ina ana bayanin karama haka kyauta ba hadaya. A ruwan nan dala a bani masu sanyi. Ana bayanin karama haka nan ai shamre kif. Ina can haka na ake muku bayanin karama. Ai mala Allah Allah ne. Wallahi Allah ka ƙara mana yaƙini da imani. Wallahi zaka sha mamaki a ce sai kana da wane sai wane. A to shi ba yin shi ba kai. Shi wane inda yake wa ya kai shi? Kai ne Allah bai kaiwa.
Yana ma rasuwa mala kana kwanta iskar shi ya mutu ya gane.
To ka gani.
Wallahi. Ko a sabke shi.
Wane? Ha ha. Kawai bani da mahalicin wane. Na wani ɗaya daga cikin mawaƙa yake cewa raba ni da mutane, yake cewa si ho mutum lokacin da kake roƙon shi lokacin yake hushi da kai, haka ne? Shi kuma Allah lokacin da kake roƙon shi lokacin kake ƙara matsawa kusa da shi. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau ka kira, gobe ka kira, yau matsala kaza, jibi matsala kaza, ga wanda ke cewa ku roƙe ni in baku, dan me baka roƙon shi? A Allah matsalar nan tawa duk duniya kowa ya kasa mini maganinta. Allah in baka mini maganinta ba, ba wanda zai mini maganinta. Ya Allah, ya Allah ni mai laihi ne, ina tuba. Ya Allah na kasa cika umarnin da ka bani. Ya Allah kayi ta yaban Allah, kayi ta jinjina mishi. Allah maciyaci ne ni, dan gidan maciyata. Ya Allah duk duniya ba mai arziki, dukkaninsu maciyata ne. Ya Allah duk wanda ka gani da arziki kai ne ka bashi, Allah ni ma ka bani. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau da kanka in ka ga wata bagobura kana son ta ya kake? Ka sha ya gyara murya ko? Ko ba haka nan ba? Magana ma ba irin yadda ka saba yi ba, sai ka tsaya ka gyara tare da tajwidi har da kalkala za ka rinka yi ko? A in ka sa turare ka tura kiredi, ko ba haka nan ba ne ba? To balle Allah, mutane so suke kawai su rinka addu'a haka kawai. A'a, sai an jinshina ma Allah, sai an yaba Allah, sai an yi aiki. Ka tashi cikin dare, kowa na kwana, kai kai ta kuka. Kwarai da gaske, ka gabatar da wasu ayyuka na alheri. Allah na yi kaza dan kai, ya Allah ka san na yi dan kai, ya Allah ka yaye mana abin da ke damuna. To kawai baka yi komi ba, ka saki baki, ko ba haka nan ba ne ba?
Asuban ma na 'yan jami'a sai 11 ko 12 kake yi. A? Eh, wai wani ne ya zo jami'a da ya shigo sai ga tun da ya tashi kawai sallah ake ta yi. Tun asuba, sattar, wutar, nabbar, dizar, onzar, ce a she mutanen na imani gare sai ne ce kai sallah asuba cewa ake ta yi. To ko a lokacin da ya tashi zai zo ya tashi. Ba wani ke da kuma wanda zai cewa kowa sai ya haito ya yi sallah. Kaga nan ma akwai gyara.
Wani ma na kira zai kwana lokaci.
Allah ya shirye da mu. Na'am, akwai wani tambaya? Lokaci yayi ko da saura? To abin da muka karanta na daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana tarayya cikin lara, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ka raba mu da kumiya duniya da lahira. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah dukkan mu bayinka ne, ɗiyan bayinka ne ya Allah. Muna da bukatoci a wurinka kaɗai ya Allah. Ya Allah ba mu biyan buƙata sai kai ya Allah ka biya mana. Ya Allah muna da damuwoyi wanda suka dame mu kuma mun yi imani ba mai yayewa sai kai ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah kai ne mai arziki, ka azurta mu daga arzikinka. Ya Allah muna roƙonka ka shirye da mu shirya na addinin musulunci. Ya Allah ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatutukanmu, ka sa albarka a iyalanmu. Ya Allah ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah ka sa albarka a cikin sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka sa yinin da yafi kowane yini daɗi da kusanci a wurinka shine yinin da za mu mutuwa. Ya Allah ka sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu da sauran musulmi baki ɗaya. Ya Allah in ta mutuwa ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah duk mutumin da ke taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya Allah ka taimake shi, Allah ka biya mashi buƙatocin shi na alkhairi. Ya Allah duk mutumin da ke ƙoƙarin janyo ma musulunci da musulmai cikas in yana shiryuwa ka shiryar da shi. Ya Allah in bai shiryuwa ka kawo wata guguwa ta bala'i da tabiya da shi. Ya Allah ka zamna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka shugabanninmu ka shiryar da su akan abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah muna roƙonka duk mutumin da ke da niyya ko yake da ko niyya ko kuma mai son ya kawo wani tashin hankali ko rabuwar kanu ko ya taɓa mutuncinmu ko ya taɓa addininmu a ƙasar mu Nijar da sauran ƙasashen al'ummar musulmi, ya Allah in yana shirwa ka shirye da shi. In kuma ba shirwa Allah ba mu da ƙarfi ba mu da dabara. Ya Allah bokayen nan ƙarya suke, ya Allah ba su iyawa, kai ne ke iyawa. Ya Allah kai mana maganin 'yan ta'addan nan. Ya Allah masu shiriwa daga cikin su ka shiryar da su. Ya Allah wanda ba su shiriwa Allah kai ka halakar da adawa da samudawa. Ya Allah fir'auna ma bai gagare ka ba, Allah wannan ma kai mana maganin su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.